Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kuskure na, kashi na 22. Addu'a take a zuciyarta akan Allah ya sa Muktar ba bacci yayi ba, ganin ko ƙoƙarin motsi bai ba. Ana gama kiran sallan ta ga yayin ƙura ya tashi zaune, ya miƙe tsaye zai wuce ban ɗaki. Da sauri ta janye yatsun hannunta na hagu da yake ƙasa, ganin yana ƙoƙarin take ta. Bayan ya gama laƙaiƙaita a ban ɗakin ya ɗauro alaula ya fito. A gurguje ya shirya saboda yana son ya sallaci raka'atan alfajiri kafin a tayar da sallah asuba. Ya kama hanya zai fita daga ɗakin ta bishi da kallo, idanunta ce cike da hawaye. Tana so ta roƙe shi zuwa bayi ta yi fitsari, tana tsoron kalmar da zai fito daga bakinsa. Ki yi sallah kafin in dawo, ki tabbatar kin shirya zuwa gidan tsinanniyar matan nan. Ya faɗa mata haka yana gab da ficewa. Da gudun gaske ta faɗa ban ɗaki. Ko da ta sauke nauyin marata, maimakon ta ɗauro alwala kamar yadda ya umarce ta, sai ta fito. Wayarta da ke ajiye a gaban madubi ta ɗauka jikinta na rawa, ta lalubo namban Maman Murad ta danna mata kira. Idanu ta bubbuɗe ta ɗora hannunta na hagu akai ta fara hawaye, jin kamfani na sanar da ita wayar a kashe take. Cikin daƙiƙu ƙalilan, ta kira fiye da adadin da ita kanta ba za ta iya ƙididdigewa ba, amma duk amsa ɗaya take samu, lamba da take kira a kashe take. Bata ankara ba sai ji ta an sallame sallah asuba a masallaci, da sauri ta aje wayar. A guje ta sake faɗa ban ɗaki ta ɗauro alaula. Tana raka a ƙarshe Muktar ya shigo ɗakin. Wata irin faɗuwa gabanta ta yi, har sai da ta rintse idanunta ta cije baki. Nan take karatun sallah ya ɓace mata. Haka ta ƙarasa ibada a dabirce har ta sallame. Ta daɗe hannayenta na sama tana roƙon Allah ya rufa mata asiri. Allah ya taushi zuciyar Muktar a wannan yini. Duk abin da zai je ya zo, kar Allah ya bashi ikon sakinta. Ina kwana haske na? Ta faɗi bayan ta shafa addu'a tana kallon shi da raunanannun idanunta, da ƙarara suke bayyana irin tashin hankalin da zuciyarta ke ciki. Kamar mai gadi, haka yake tsaye ƙiƙam a bakin ƙofa yana jiran ta idar. Ko da ta gaishe shi maimakon ya amsa, sai kawai ya kau da kansa. Hannayensa biyu na a bayansa, ya fara taka zuwa cikin ɗakin har inda take zaune akan sallaya. Fatima, ya kira sunanta da wata irin gajiyayyen murya. Na ma haske, daga yau idan kika sake ce min haskenki, sai na miki barin makoniyar da zai zama sanadiyar zamowarki mai wawulo. Kina ji na? Na ji abban twins, Allah ya huci zuciyarka. Ta faɗi a sanyaye. Tashi mu tafi. Yana faɗin hakan ya fice daga ɗakin. Haka nan ba don zuciyarta na so ba ta bi bayan shi. Gwiwoyinta a sanye kamar wacce ta kwana tana zawo. Da dukudukun asubahi haka suka shiga mota, ya fige ta a guje suka bar gidan. Wani irin tuƙi Muktar yake na garari, da yake kuma duku-duku ne babu cunkoson motoci, haka yake ta ƙure malejin mota ba tare da ya fuskanci matsalar gosulo ba. Babu mai cewa uffan a tsakaninsu. Fatima ta kwantar da kai a jikin ƙofa tana ta jan duk addu'a da ta zo zuciyarta. A wace unguwa take? Ya tambaye ta sa'ad da suka shiga hayar gasa. Maƙera, ta amsa a taƙaice. Ko da suka shiga cikin layin maƙera, da kyar ta gane gidan. So uku tana nuna mishi layuka daban-daban. Sai sun shiga ta gama duba-duba da waige-waige sannan ta ce mishi ba nan ba ne. A ƙarshe dai Allah ya sa ta nuna mishi wani gida, ta ba shi tabbacin nan ne gidan Mama Murad. Kin tabbatar? Ya tambaye ta yana ƙure ta da kallo. Eh, na tabbata. Nan ne. Bari in je in sallama da ita. Har ta kama murfin ƙofa za ta buɗe, ya dawo da ita ta hanyar janye hannunta. A tsorace ta waiga tana kallonsa da alamar tambaya a fuskarta. Wani baƙin gilashi da ke ajiye a gaban motar ya ɗauka ya kwama a idonsa. Kin gana miki kama da ɗan iska ne wanda bai san abin da yake ba? A'a. To idan ba haka ba ne, ta ya kike tunanin zan bar ki ki shiga? Bayan tun ɗazu ina kallon yadda kike ta danna lambar matar kira. Ni da kaina zan je ne sallama da ita. Fita mu je. Ciki babu kwari ta buɗe ƙofar ta fita, ya bi bayan ta bayan ya kulle motar. Ko da suka isa ƙofar gidan, a gefe ta tsaya. Shi kuma ya matsa ya ɗauki wani ƙaton dutse ya fara ƙwanƙwasa ƙofar gidan da take a kulle. Bai ɗauki minti ɗaya ba ya ji ana ƙoƙarin zare sakata ta ciki. Da haka ya ja gefe ya tsaya. Hannayensa na a ƙirji, fuskar na a ɗaure tamau, kamar bai taɓa sanin wata abawa ita dariya ba. Malam, lafiya da sassafen nan kake mana irin wannan bugu? Wa kake nema? Wanda ya buɗe gidan ya tambayi Muktar. Maman Murad muke nema. Tana nan ciki? Allah ya sa bata nan, ta tafi garinsu. Fatima ta yi magana a dabirce cikin rawar baki. Ja abin da Fatima ta ce ya sa Muktar dafe bangon gidan yana kallonta da mamaki. Sai kuma ya ɗan yi murmushi, zuciyarsa cike da tunanin irin tsiyar da zai shuka wa Fatima.
Idan ba a samu wannan matar a gida ba. Shi ko wannan mutumin da ya buɗe gidan, kallon ƙurilla yake wa Fatima. Irin kallon nan na anya wannan lafiyar ta ƙalau. Ta faɗi ga wacce suka zo wurinta, amma kuma take fatan a ce matar bata nan. Maman Murad tana nan, jiya da daddare ta dawo daga garinsu, amma ba ni da hurumin da zan yi muku sallama da ita kai tsaye. Bari in kira muku mijinta, sai ku nemi izinin ganinta daga gare shi. Ya amsa musu bayan ya yi tunanin lafiyar Fatima ko aka santa ba abin da ya shafe shi ba ne. Cikin gida ya koma. Minti 5 tsakani wani dattijo ya fito ƙofar gidan. Fuskarsa cike da kamala. Ya miƙa Muktar hannu suka yi musabiha. Ko da Muktar ya faɗa mashi sun zo ganin mai ɗakin shi ne. Ɗan jim yayi, sai kuma ya ce, "Malam Muntari, Allah ya sa dai lafiya." "Lafiya ƙalau baba. Wata harƙalla ce ta shiga tsakaninta da wannan matar a kwanakin baya. To an samu matsala. Shi ne muka zo takanas ta Kano don a warware mana wannan matsala cikin maslaha ba tare da tashin tashina ba. Amma fa idan ita mai ɗakin taka ta bayar da haɗin kai." Uzuri dattijan ya nema a gurin Muktar, ya shiga cikin gida. Can sai gashi ya sake fitowa. A bayansa maman Murad ce, fuskar ta dagaje dagaje da yawun bacci. Da alamun ko sallah asuba ma bata samu gabatarwa ba. Saboda yadda take ta sakin hamma tana mummutsaka idanu, alamu ne na wadda aka taso daga bacci mai nauyi. A kyamace Muktar yake kallonta, sai kuma ya mai da hankalinsa kan Fatima da ta raɓe a jikin bango, kirjinta na bugun tara tara. Ya ce, "Ita ce wannan?" Ya yi mata tambaya yana nuna maman Murad da yatsansa manuniya. A kasale ta ɗaga kai alamar eh, ita ce. Sai a lokacin idanun maman Murad ya faɗa cikin na Fatima. Faɗaɗa fuskar ta da fara'a ta ce, "A'a, maman Ummi, ke ce yau a gidanmu? Bismillah, shigo mana. Baban Murad, baka gane ta ba? Maman Ummi ce fa, wacce ne ma aiki shekarun baya a unguwar Rimi. Bakin alkhairi ne ba na tsiya ba, idan kin so, shine za mu zame miki bakin alkhairi. Idan biki so ba kuwa, aka san hakan zai kasance." Muktar ya katse ta da sauri, jin yadda take ta zuba tana cika mashi kunne da zantukan da bai ɗauke su a komai ba, sai shirme. Kafin ta ce komai ya ci gaba da cewa, "Tunda duk kun gane juna, to alhamdulillah. Ke baiwa Allah. Kin tuna aikin da ƙanin mamanki yawa wannan mata da kike kira da maman Ummi ko? Ba komai ne ya kama a daidai wannan lokaci ba, sai dan sanin ta inda aka hau ta nan ake sauka." "Ban gane ba," maman Murad ta faɗi tana yamutsa fuska, bayan ta haɗe gira sama da ta ƙasa. Gilashin idanunsa ya zare ya riƙe a hannu, ya sake haɗa fuska sosai, babu alamun rahama ko ƙanƙani a tattare da shi. "Za ki gane yanzun nan. Ta faɗa min a wancan lokacin da waya kawai kika kira kawunki, suka gama maganar mugun aikin zaluncin da take so a mata akan uwar gidana. To a yanzu dai wannan aikin bata buƙatar shi. Ni ne mijinta, don haka ina umarta ki da ki kira kawun naki yanzun nan, ki faɗa mishi ya warware wannan ƙullin da ya yi." Tab ijan, wasa ma kenan. Ai wannan aikin da ake yi an yi shi kenan. Makarinsa kawai ka saki ita waccan matar taka ne ka zauna da maman Ummi ita kaɗai. Ina tabbatar maka ko wata matar ka auro haka zaka ji ta salam. Mahaɗar jin daɗin gamsuwar buƙatar ka na auratayya an haɗa shi da na maman Ummi. Maganar ta ta ɗauke ɗib sanadiyar wani ɓarin makauniyar mari da Muktar ya sauke mata ba zato ba tsammani. Ɗib ta ɗauke wuta. Babu abin da take ji a kunnuwanta sai wani irin wiii kamar jiniyar 'yan sanda. A idanuwanta ko babu abin da take gani sai wasu irin taurari masu bala'in haske da ƙyalƙyali suna shige da fice a jikin junansu. "Baba, ka yi haƙuri na ɗora hannu akan iyalinka. Na rantse da girman Allah idan matarka da ɗan uwanta ba su warware wannan mummunan asirin da suka yi a tsakanina da matata ba, to hukuma ce za ta shiga tsakaninmu. Daga nan State CID za mu wuce kai tsaye. Tun ɗazu na kira babban abokina da yake can na faɗa mishi abin da yake faruwa. Yanzu haka wayata kawai yake jira. Zan turo mota yanzu nan a tafi da ita. Idan mun je aka je har can aka ɗauko ɗan uwan nata, lugudan mintuna 10 ya isa su samo hanyar warware wannan ƙullin da suka yi. Ka yi haƙuri Malam Muntari, abin duk bai kai haka ba." Ihun da maman Murad ta kwala cikin azaba ya ankarar da su ta dawo cikin hankalinta. Ta buɗe baki za ta sake ƙwalla wani ihun a gigice, da sauri baban Murad ya janyo ta ya rufe mata baki. Cikin gidan ya ja ta, bayan ya yi wasu Muktar umarnin su bi bayan shi zuwa cikin gidan. Duk da gidan haya ne, jin irin gagarumin magana da ke tafe da su Muktar, shiga da su cikin gidan shi ya fi alkhairi da tsayuwarsa a waje. Ga unguwar irin geto ɗin nan ne, mutane masu wucewa sun fara tsayawa ganin kafcecen marin da aka sauke maman Murad. A tsakar gidan ma ga mata nan da maza a tsaitsaye, sai hmm hmm kawai ake. "Baban Murad, lafiya kuwa?" Biyu daga cikin mutanen gidan suka haɗa baki wurin tambayarsa. "Lafiya ƙalau," ya amsa a gundure. Ya bankaɗa labulen ɗakinsa ya shige ciki. Su Muktar suka bi bayansa. Maman Murad kwance a jikinsa ranga-ranga kamar sumammiya. Ko da suka shiga cikin ɗakin da yake falle ɗaya, Sai suka tarar da kujerar zama mazaunin mutum uku ita kaɗai ce ajiye ta bakin ƙofa. Can daga cikin ɗakin gado ne, a gefe guda kuma sauran tarkacen kayayyaki. Kan kujera baban Murad ya musu umarnin zama, shi kuma ya ƙarasa gefen gadon ya zauna da maman Murad. Jikinsa na rawa ya ƙarasa kusa da fankar da ke tsaye, ya kunna, ya matsar da fankar kusa da maman Murad, da ta yi wata da gwalo kamar wata wawuya, ta ƙura guri guda idanu. Fatima ce ta ɗan ɗofa na mazaunanta akan kujera, kamar a ce Ket ta zabura a guje. Shi kuwa Muktar tsaye a bakin ƙofa ya haɗe hannayensa a ƙirji, fuskarsa a ɗaure tam, yana kallon abin da dattijon ke yi. Maryam, Maryam, kina ji na? Baban Murad ya tambayi maman Murad bayan ya tsuguna a gabanta. Ya riƙe hannayenta biyu cikin nashi. Tsawon wasu daƙiƙu, kamar ba za ta motsa ba, sai kuma ta sauke ajiyar zuciya a zabure, ta damƙe hannayen mijinta da ƙarfi. Idanu a waje take kallon shi, sai kuma ta kalli Muktar a tsorace, ta nuna shi da yatsa manuniya tana surutai. Baban Murad, kana gani ya kafta mun mari da hannunsa mai kama da dutse baka rama mun ba. A gaban ka za a ci zarafin uwar ‘'ya'yanka, ba za ka ɗauki mataki ba? Ashe haka soyayya da kake kirarin yi min. Maryam, saurare ni dan Allah. Ki nutsi ki fahimci abin da zan faɗa miki. Kin ga wannan mutumin ba da wasa ya zo ba. A matsayina na mijinki, ina mai baki shawara tun kafin hukuma su shigo cikin wannan zancen. Ki kira kawo Bello yanzu nan ki faɗa mishi ya warware wannan aikin. Hukuma kuma malam, me kuma ya kawo hukuma a cikin wannan magana? Ta faɗi jikinta a sanyaye. Ƙwarai kuwa hukuma. Ashe ɗazu baki ji ma me nake faɗa ba kenan. Ke ni na gama kina nema ki ɓata min lokaci. Bari in kira kawai a zo a tattara min ke zuwa can. Shi ma kawun naki duk inda yake a ƙasar nan cikin ƙanƙanin lokaci za a damƙo shi. Har ya fara daddanna wayarsa da sauri maman Murad ta ce, dakata Alaji, Allah ya huci zuciyarka. Don girman Allah magana ba sai ta je gaba ba. Yanzu zan kira kawun nawa. A duniya idan akwai abin da maman Murad take tsoro to bai wuce harkar hukuma ba. Duba ki da tsananin bala'i irin nata, ko fadar mai unguwa aka kai ta, ta dinga rusa kuka kenan tana ba da haƙuri. Ko da kuwa ita ce da gaskiya, balle a ce gurin 'yan sanda. Ba ta fatan ko maƙiyinta a jarabce shi da zuwa gurin 'yan sanda. Duk da kawun nata ya sha sanar da ita irin wannan aikin bai da makari. Haka nan ta ɗauki wayarta ta kunna. Ta lalubo lambarsa tana danna mishi kira. A amsa kuwa ta saka wayar, dan Muktar ɗin ya ji da kunnensa abin da kawun nata zai faɗa. Ringin ɗaya, biyu, ya ɗaga daga can ɓangaren. Duk da jiya ta bar gida, amma baya ganin kiranta ya ƙi ɗaga ko me yake. Saboda ita ɗin abokiyar cin mushensa ce. Wajen hajiyoyi take amso masa ayyuka daga birni, tana kai masa yana samun na cin abinci. Assalamu alaikum, Mariya. Daɗa in ce kaukin koma gida lahiya. Wale tun jiya naka bi ɗan nan baki bani samu. Ni ce ko shigiyar abin ga ta sadarwar garinmu ta yi mana tsiyar da ta saba. Kawu kana ji na? Ta yi gaggawa katse shi, sannan da ta yi masa da uban surutu. Yana amsa ta ci gaba da cewa, ina wannan matar maman Ummi da na ce maka ita uwar ɗaki na ce. Har na haɗa ku ga waya kuka yi magana, ta haɗi maka yadda taka biɗar aikin da za a yi ga kishiyarta ya kasance? Ka tuna ta? Ƙwarai kuwa na tuna ta Mariya. Ta ina zan manta wannan muguwar mata da ta ce tana biɗar in yi gagarumin aiki ga kishiyarta za ta yi mata mugun wulaƙanci, irin wulaƙancin da bata taɓa ganin wata ‘ya mace ta yi ga duniya ba. Ko ba ita kika magana ba? Wacce har ta ce sunanta Fatima Kau. Sunan mijin nata da za ta aura Mutari. Sunan uwar gidan ta Fidda'u take ko Farida? Na dai mance. Shin me ya faru? Ko wani aikin taka biɗa a sake yi mata? Kin san dai ko ga wancan lokaci na haɗe miki ita wannan kishiyar tata ba ta taɓuwa sai wani ikon Allah. Mace ce mai yawan ibada, ko aikin salamta kasa yi ni ga ita. Daɗa shi yasa na aikin lagwai ga mijinta, yadda ko kusa ba shi iya kusanta ita matar tasa. Kawu ka saurara mana. Mama Murad ta katse shi, idanunta ce cike da hawaye. Tana kallon fuskar wayarta tana satar kallon Muktar da izuwa yanzu sai girgiza kafafu yake. Tana ganin yadda yake ta dunkula hannu a fusace, kamar zai kai naushi sai kuma ya buɗe hannun. Kawu, ita wannan Fatiman da ta baka aiki, ga ta nan zaune gefe na ita da mijinta, wai ba ta buƙatar aikin. Don Allah kawu ka taimaka min, ka warware wanga aiki da kai akan mijinta Mutari. Ka gan shi nan tsaye bisa kaina riƙe da bindiga mai jigida a hannunsa. Ɗazu da ya kafta min mari ina rantse maka da Allah, tsawon lokaci ni kasa tantance shin duniya nake ko kuma na mace ne. Dan sai ni ji kamar an fara min hisabi ga munanan ayyukan da ni yi. Daɗa kawo ashe shi mijin nata soja ne. Ya ce idan baka warware wa ga aiki ba, zai kashe ni sannan ya zo har nan garinmu ya kashe ka da dukkanin iyalinka. Daɗa ga baban Murad ya maka ƙarin bayani. Dan girman Allah kawo ka taimaka min. Hannunta na rawa ta miƙa mijinta wayar.
Wasu zafafan hawaye suka gangaro daga idanunta. Ta kalli Fatima da dai ita ta janyo mata wannan bala'i tana zaman zamanta. Ta galla mata wata matsiyaciya harara. Har yanzu ɓangaren kumatunta da Muktar ya mare ta bai daina mata raɗaɗi ba. Fatima dai bata san nayi ba, ta rasa inda za ta tsoma ranta ne. Tunda ta ji Malam Bello ya faɗi irin aikin da ta ce ai wa Farida, bata san sanda ta sauka daga kan kujerar da take ɗofana ba, ta tsuguna a dandare simintin ƙasar ɗakin kamar mai jin kashi. Hannunta na hagu ɗora a tsakiyar kanta, idanunta a rufe amma hawaye ne ke tseren gudu a kumatunta. Zuciyarta cike da wani irin dana sani mai bala'in yawan da ko kusa baki ba zai iya bayyana ba. Bata taɓa tsammanin lamarin zai juye haka ba. Bata taɓa zaton Malam Bello kawun maman Murad mutum ne mai masifaffen surutu har haka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita dai tata ta ƙare. Ta san yau babu abin da zai hana Muktar ya lakaɗa mata tsinannen duka sannan ya sake ta saki uku. Baban Murad ya san halin Malam Bello da taurin kai kan riƙe amanar aikin bokanci da yi. Da haka ya ci gaba da ɗorawa kan inda matar tasa ta tsaya. Sosai ya ci gaba da tsoratar da Kawu Bello ta hanyar tabbatar masa lallai fa ga Mariya nan a ritse, kanta da bindiga mai jigida. Matserar rayuwarta kawai a warware wannan aikin.
Daɗa amma wannan mata Fatima an yi wulaƙantacciya. Ita ta san mijinta soja ne ta miƙo sunan shi gare ni don cewa in mata aiki akan matar shi. Ni ho lokacin na ga Muntari mai bala'in zahin zuciya. Ni Bello na ga ta kaina. Yanzu ya zan yi? Ta ina zan fara aikin warwarewa ga aiki da ban taɓa yi na kunce ba?
Au, dan abu kaza kazanka baka san ta inda zaka fara warware aikin ba ko? Muktar ya magana a fusace cikin tsawa bayan ya lailayo wata irin ashariya ya maka malamin. Da takalmin kafarsa ya taka har inda mijin maman Murad yake, ya fincike wayar a hannunsa.
Wallahi tallahi na rantse da girman Allah, yinin yau da gobe kawai kake da shi. A daren gobe zan tabbatar ka warware aikin nan ko baka warware ba. Idan ka cika ɗan halakkar ka warware. Za ka ga yadda safiyar jibi za ta kasance ma. Ba ƙauyen Mar ba, ko jihar Zamfara gaba ɗaya za ta san ka taɓo musu tsuliyar dodo.
Cikin fushi ya wurgi da wayar ta maku da bango. Ya aika maman Murad wani matsiyacin kallo kamar mai niyya haɗiye ta. Da sauran gaske ta sunkuya da kanta ƙasa a tsorace, jikinta sai makyarkyata yake. Juya ya zuwa inda Fatima ke tsugune, ya damƙi kafaɗarta guda, ya ɗaga ta tsaye.
Wuce mu tafi,
ya yi magana da tsawa. Har sun isa ƙofar fita daga ɗakin, sai ya waiga ya kalli matar da mijinta da suka yi tsuru-tsuru. Bayyanannen tashin hankali da tsoro ƙarara akan fuskar su. Wani takaitaccen murmushi da ƙarara yake nuna na mugunta ne ya sakarwa maman Murad. Idan kin so, kina iya guduwa daga nan zuwa gobe. Haha, dan Allah ina so ki gwada hakan. A lokacin ne zaki gane asalin wane ne Muntarin da kike kira.
Dan Allah kar ki sa mugun kawun ki ya warware mugun kullun da ya min ki gani. Muddin kika bari na sake dawowa ɗakin nan?
Ya yi kwafa, sannan ya karkaɗa mata ‘yar yatsa manuniya. Ya sake kwafa a karo na biyu, ya girgiza kai, sannan ya binciki Fatima da sauran gaske suka fice daga ɗakin. Saboda yadda hankalinsa yake a dugunzume, ko damar saka takalmi bai ba Fatima ba, a haka ya ja hannunta suka ratsa cincirun da matan gidan da ke tsaye cirko-cirko suka fice daga gidan. Bai sake hannun Fatima ba sai da ya buɗe ƙofar ɓangaren mai zaman banza, ya wurga ta ciki ya rufe ƙofar da sauri. A haukace ya figi mota suka bar unguwar. Ƙiris ya rage ya kaɗe wasu yara har guda uku da suka zo wucewa. Allah ya taimaka ya ci birki da ƙarfin gaske. Su kuwa yaran da bala'in gudu suka ƙarasa wucewa da kara ɗin ihu irin na waɗanda suka tsallake rijiya da baya. A tsorace Fatima ta zaro ido tana kallon abin da ya kusa faruwa. Ganin Allah ya tsare ya sa ta sauke ajiyar zuciya. Ta kalle shi da raunanan idanunta da har lokacin ruwan hawaye ba su daina tsiyaya a ciki ba.
Ta ce, "Has, Abban twins, dan Allah."
Idan kika sake min magana a cikin motar nan, na rantse da Allah zan baki mamaki. Ya katse ta da faɗin hakan a fusace. Gudu ya ci gaba da shananawa. Ita dai Fatima tun tana hawaye, bata san sa'a da ta jingina kanta da jikin kujera ba ta fara gyangyaɗi. Sauka, ta ji muryarsa yana faɗin hakan kamar a mafarki. Ko da ta ɗaga idanunta da tunanin baccinta ya yi nisa har sun isa gida bata sani ba, gaban ta yi wani irin rugurgujewa ya faɗi. Ba gidan shi ya kai ta ba, gidan ƙanwar mahaifiyarta inda ta yi taron bikinsu. Hankalinta ya ƙara dugunzuma. Dan kafin ta yi magana hawayen da ta samu suka tsaya da ƙyar, sanadiyar gyangyaɗin da ta fara suka sake ɓalle mata. Ta ma manta kashedin da ya mata na kar ta sake masa magana a cikin motar.
Mukutar, ki saukar min daga mota. Ki shiga gidanku. Ki je ki ƙaro tarbiyya da ilimin yadda ake zama da mutane tsakani da Allah, a ƙaunace su da zuciya ɗaya. Idan kin gyara, ko nan da wata ɗaya ne da yiwuwa in duba in gani. Ƙila, ƙila, ƙila in iya zama da ke. Amma a yanzu kan ba zan iya ba. Kina buƙatar saiti na gaban iyaye, Fatima. Kin shallake duk yadda na tsammace ki.
Da kanshi ya zura hannu ta jikinta ya buɗe mata ƙofar. Fita.
Ya sake bata umarni a karo na biyu. Maganganun Muktar sun daskarar da ita, ko motsi ta kasa yi. Sai hawaye da take kamar an buɗe famfo. Za ki fita ne ko sai na ja ki da ƙarfi na fitar da ke? Ya tambaye ta. A ƙarshe dai ƙin fita ta yi. Shi da kansa ya zagaya ta inda take zaune ya fitar da ita. Ko da ya saki hannunta sai ta tafi taga-taga kamar za ta faɗi. Ya yi kamar bai gani ba. A dole ta koma ta tsaya. Tana ji tana gani ya ja motarsa a guje ya bar unguwar bayan ya baɗa mata ƙura. Zaman da baro shine abin da Fatima ta yi a ƙofar gidan innata. Zuciyarta cike da tunanin mafita da hanya mai ɓullewa. Ga hawaye har lokacin bai daina zuba a idanunta ba. Tana cikin wannan hali sai ga Nura ɗan gidan inna ya fito daga gidan. Ya kalli Fatima ya ƙara kallo, sai kuma ya kama haɓa cikin mamaki ya ce, "Anti Fatima, lafiya? Me yake faruwa? Wa ya rasu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Duk yadda yake ta magana hankali tashe yana jijjiga kafaɗarta, ta kasa ce mishi uffan. Hafa jajen ya koma cikin gida don kiran mahaifiyarsu. Ko kafin su fito Fatima har ta tare mai mashin ta haye. Suna fitowa sai bayan da suka hango ana ɗanana wuta da ita akan mashin. Allah ya kyauta. Kuma menene za mu ji daga baya. Yanzu dai kai ka tafi gurin harkokinka. Idan na shiga gida zan kira yaya, wato mahaifiyar Fatima. Duk abin da yake akwai zan ji. Idan na tashi hankali ne zan kira in sanar da kai. Ikon Allah. To wai ne da Fatima ta zabura ta hau mashin, ina ta nufa? Muktar ɗin za ta bi? Ko gidan za ta koma? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.